Wannan shekarar da muke ciki, mafi yawa airdrop ɗin da suke fitowa sukan ba mu damar mu tara token, sannan kuma mu sayar da shi, mu yi withdrawal ɗin shi, mu tura shi zuwa wallet, ko kuma mu sayar ma wasu da shi domin su ba mu 'yan silalla mu kashe. To a wannan airdrop ɗin shi ma haka, amma shi wannan baya buƙatar sai ka nemo mai siya, kai za ka iya sayar da shi da kanka, alhali za ka iya tura shi cikin wallet kuma za ka iya swapping ɗinsa. A yanzu idan muka ɗauki contact address ɗinsa muka shiga cikin Bitget kamar da kuke gani, idan muka je muka yi adding ɗin wannan token ɗin, za mu je a ɓangaren swapping, sannan kuma za ku ga cewa duk guda ɗaya yana 0.01 ne, wanda idan ka tara aƙalla guda 1000 ko kuma 500 zuwa sama dai, za ka iya, ko guda nawa dai ka tara, za ka iya swapping ɗinsa, ya danganta da yanayin ƙoƙarinka. So a wannan bidiyo zan nuna muku yadda ake register. Zan ajiye muku link ɗinsa a description ɗin bidiyo. So da yawa idan aka ce description, wasu ba su gane ba. Idan ka shigo a YouTube, wannan shine description ɗin. Idan ka zo a nan wajen ba ka gan shi ba, a wannan wajen da ga an ce mu, za ka iya taɓawa, sai ka yi scrolling ƙasa kenan, gashi nan. To a nan wajen ga link ɗin nan, ga kuma referral code nan, za ka iya dannawa kamar haka, direct zai kai ka cikin Play Store ne inda za ka sauke application ɗin kenan ka yi register da shi. To sai mu jira ya kai mu cikin Play Store domin mu sauke wannan application ɗin kenan. Gashi nan, idan ya kawo ka nan sai ka install ɗin shi. So kamar da kuke gani, gashi nan na riga na sauke application ɗinsa. Idan baka sauke ba, za ka iya zuwa cikin Play Store domin ka sauke shi. Idan ka je za ka yi search ɗin Firia, zai fito maka kamar haka. Gashi nan Firia Mining. So gashi nan zai fito maka kamar haka. So wannan shine ainihin application ɗinsa kenan. So mun riga mun install ɗinsa, sai ka yi open ɗinsa ka shiga daga ciki. To sai dai abin da ba ku sani ba shine wannan ba yin multiple account ɗinsa. Da ka buɗe farko shikenan, ba za ka sake buɗe shi ba a wata waya kenan. So a wannan bidiyo idan ya kawo ka a nan wajen, bayan ka shigo sai ka zaɓi yaren da kake so, sai mu zaɓi English kamar haka, sai ka danna continue. Zai zo da kai a nan wajen, zai ce ka saka wa'annan bayanan kenan. Gashin za ka saka suna, first name da last name da email address, sai ka ci ciki. A wajen sa password, ka sa password mai ƙarfi. Idan ka ga ba su karɓa ba, ka dai sai ka riƙa canzawa sai sun karɓa. So bara mu cike muku wasu abubuwa kaɗan da kuke gani yanzu. A nan wajen za ka saka suna, misali bara mu saka mu gani. A nan wajen sai kuma ka sa sunanka na gaba kenan. Sai a nan wajen ka saka email. Sai a nan wajen ka saka password. A wajen sa password, bara na buɗe muku domin ku samu password ku yi amfani da shi. Za ka iya saka sunanka misali. To a ƙarshen sunan ku gashi nan, ku cire at ɗin nan, sai ku sa 123, gashi nan ya zauna. Nan wajen ma sai ku zo ku saka shikenan 123, yawa gashi nan ya riga ya zauna. To a nan wajen za ku ga referral a rufe yake a nan wajen. Idan kun same shi a rufe, za ku taɓa nan wajen kenan, a nan sai ku gan shi nan. Idan ba ku gan shi ba sai ku sa, idan kuma kun gan shi shikenan sai ku bar shi haka nan. So abin da za ka yi bayan ka kammala haka nan, sai ka danna inda aka ce maka register. So kana danna register, zai tura maka saƙo ne a cikin email, wanda yanzu ko mun danna ba za ta yi ba don ba zai ba mu dama ba. Sai ka koma a can email, cikin email ɗinka, ka koma can cikin email ɗinka. To a nan wajen za ka ga saƙon da muka yi amfani da shi nan ya turo mana. Wannan saƙon shine za ka tarar da shi a email, gashi nan. Sai ka danna ka yi verify email ɗinka. Kana danna kamar haka, ka shiga daga ciki, sai ka danna go to sign idan ya baka wannan zaɓin kenan. So idan ya kawo ka wannan wajen, sai ka danna ko a yana ka danna ma nan zai zaɓa, za ka danna start mining ɗin nan. Tun da ka riga ka sauke shi, sai ka danna open ɗin shi, sai ka shiga ka saka email, ka saka password ɗin da ka yi amfani da su a wajen register kenan. So zai buɗe maka. Yawa idan ka zo na wajen ga sign in nan, bayan ka kammala register kenan, sai ka zo ka danna continue with Google ɗin nan domin ya baka email ɗin da ka yi amfani da su. Sai ka zaɓi ɗaya wanda ka yi amfani da shi a wajen register kenan, za ka ga ya buɗe maka successfully. So bara mu jira mu gani. Mu za mu yi login ɗin wanda muke aiki ne a cikinsa kenan. So za ka ga ya buɗe maka haka, yana under BNB ne Smart Chain. To gashi nan. To a nan wajen za ka iya danna later, gashi nan a ƙasa, sai ka danna next, still sai ka danna next, sai ka danna next. Ci gaba da nasu ya buɗe maka, sai ka yi continue ɗin shi. So kun ga mu da mun riga mun fara aiki a ciki, muna da point guda 46 kenan. To abin da za ka yi a nan wajen, sai ka dawo ka yi ƙasa a nan wajen da aka ce maka referral, gashi nan, sai ka danna akai, sai ka yi nan ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa.
A nan wajajen zaka ga wani waje an ce maka "enter referral code". To sai ka ɗauki wannan referral code, gashi nan, sai ka saka shi a wajen. To wajen da yake na riga ni na saka referral code, wajen ya ɓace. Kai idan ka zo zaka gan shi a daidai wajajen nan, zaka gan shi, sai ka ɗauka ka saka shi kenan. Sai mu dawo inda aka ce start ɗin nan. To ana ake mine ɗin shi duk bayan awa 2. Kun ga saura mintuna 8 ne yanzu in sake dannawa. Zaka zo ka daɓa shi nan kuma saura awanni 12 kenan, wanda idan ya kammala shine sannan a nan wajen zaka zo zaka tarar da ya sama claiming, sai kai claiming ɗin abin da ya tara maka. Ya danganta da irin abin da kake zuwa kana yi duk bayan awa 2 kenan, zai haɗa maka su waje ɗaya ya tara maka. To sai mu je ɓangaren wallet kenan. So idan muka zo a nan ɓangaren wallet, a nan wajen inda kuka ga an sa verifying BEP20 wallet, zaka je ka ɗauko wallet ɗinka ta BEP20 ne, kowace wallet kake so, Trust Wallet, Bitget, MetaMask. Ina ba ku shawarar ku yi amfani da Trust Wallet ko Bitget ko MetaMask. Sai ku zo ku saka a nan wajen, sai ku danna verifying. Abin da yasa na riga na yi na farko, ba za su sake bani dama na sake ba, shi yasa nake muku wannan takaitaccen bayani domin ku fahimci yadda abubuwan yake kenan. So gashi nan haka za ka yake yi. To duk sai kuma a nan inda manual ɗin nan, to kun gani a nan za ka iya canza suna ko kuma wani abu daban. Idan ka yi ƙasa a nan wajen, ga inda aka ce maka security ɗin nan, za ka iya shiga. To a nan wajen ya danganta, idan kana buƙata za ka iya sa Google Authenticator, sannan kuma ga fingerprint nan. Wannan abu da kuke gani a kashe, idan kuka same shi a kashe, ma'ana idan yana haka, idan kun ɗauki screenshot ɗin wayar ku ba zai ɗauku ba. Kun ga yayi duhu ko? To idan ka kunna shi lafiya lau zai ɗauki screenshot kuma za a ga komai da komai. To wannan haka ake yin su kenan. Gashi nan komai da komai za a gani idan ka kunna shi kenan. Wannan ma za ka iya kunna shi, so za ka iya ɗaukar komai da komai haka. To kun gan shi nan. To wannan shine takaitaccen bayani. Sai bayani kan yadda ake withdrawal ɗin shi. Wannan dole sai ka kai sati ɗaya kana mining ɗinsa, sannan za su iya buɗe maka wannan withdrawal ɗin kenan. Kamar yadda suka faɗa, kana saka wallet za su nuna maka cewa sai ka kai sati ɗaya sannan za a baka damar ka yi withdrawal. To insha Allah a bidiyon mu na gaba zan nuna muku yadda ake withdrawal ɗin shi, sannan kuma zan zo muku da contact address a bidiyo na gaba wanda za ku kunna kuma ku tura kayan ku a ciki. Yanzu idan muka koma a cikin Bitget Wallet, bara na kwafo wannan contact address ɗin na je na kunna shi a cikin Bitget domin ku ga. Wannan shine contact address ɗin, gashi nan. Bari na kwafe shi kamar yadda kuke gani. Bara na shiga cikin Bitget na yi adding wannan contact address ɗin kenan, wanda idan kai searching ɗin ire-iren su za ka gan su da yawa su, amma kar kai amfani da su. Yanzu bara mu shiga cikin Bitget mu kunna wannan contact address ɗin domin ku ga yadda yake kenan. Kana shigowa a nan cikin Bitget naka, za ka shine idan shigo cikin Bitget nan wajen za ka wannan kamar yankan yankan uku, sai ka danna akai, sai ka zo inda aka ce manage token ɗin nan, sai ka danna. To sai ka zo ka posting ɗin wannan contact ɗin, gashi nan. Bara na yi ɗin shi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi posting ɗinsa, ga yana searching. So kun ga shi ne ya fito, sai ka kunna shi kamar haka. Yawa, bayan ka kunna shi sai mu koma baya. Kun gan shi nan ya bayyana, gashi nan a fuskar wayar mu ya fito. Sai mu shiga. Alaikum salam. So idan ka shigo sai ka danna wajen da aka ce ma swapping. To za ka gan shi a nan wajen, gashi nan ga BNB nan a sama, gashi nan shi kuma a ƙasa. Sai ka yi haka domin ka mai da shi sama, sai ka danna BNB shi kuma ka nemo USDT kamar haka. Yawwa, to gashi nan sai ka rubuta adadin failure da kake so ka yi swapping. Aƙalla in ka tara 1,000 zai baka kusan dala 16 zuwa 15 dai, gashi nan. Wanda wannan idan ka yi amfani da lokaci kake yin zuwa kake danna duk bayan awan nan 2, insha Allah tara wannan 1,000 ba wani wahala zai maka ba. Kuma ba wai sai ya kai 1,000 ne zaka iya withdrawal ɗin shi ba, da ya kai ƙwara 500 zaka iya ciro shi ka turo shi ya zo a nan cikin wallet kenan. To wannan shine bidiyon yadda ake yi.